Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tafiyar El Rufa'i ta girgiza APC da sauran jam'iyyu. Tarin mutane sun koma SDP a jihar Gombe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wani abu mai kama da girgiza siyasar jihar Gombe, fiye da mutane 500 daga gundumar Kalshiki a karamar hukumar Akko sun sauya sheka zuwa jam'iyyar SDP. Masu sauya shekar sun hada da matasa, mata da shugabannin al'umma, inda suka zargi jam'iyyu da suka bari da gazawa da cin amanar jama'a. Legit ta tattaro bayanan kan yadda mutanen suka sauya sheka a cikin wani sako da SDP ta wallafa a shafinta na Facebook. Bugu da kari, rahoton da mai bawa shugaban SDP na jihar shawara kan harkokin yada labarai Muhammad Abdulkadir Kumo ya fitar ya tabbatar da sauya shekar mutanen. A wani taron maraba da sabbin membobin, shugaban SDP na karamar hukumar Akko Usman Muhammad ya mika membobin ga shugaban riko na SDP na jiha Adamu Abubakar Modibo. Masu sauya shekar sun bayyana tsofaffin jam'iyyarsu da suka bari a marasa tasiri da suka gaza cika alkawura da suka ɗauka. Comrade Modibo ya yi maraba da sabbin membobin, inda ya bayyana cewa jam'iyyar SDP za ta ba su damar taka rawa da samun wakilci na gaskiya. Ya jaddada cewa lokaci ya yi da za a faɗaɗa yadda manufofin SDP zuwa kowane gida a cikin ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe. Shugaban ya bayyana cewa wannan sauya sheka alama ce ta gajiya da rashin shugabanci na gari, kuncin rayuwa da mutanen ke fuskanta. Ya ce SDP ita ce hasken maganin duhu da ke ɗauke da burin kawo ci gaba da haɗin kai a jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya. Sannan ya tattata cewa SDP na kara matsayi a matsayin babban jam'iyya da ke shirin kubtar da jihar Gombe daga wahala. A wani hannu kuma ku ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Chief Olabode George ya bayyana cewa Najeriya ba za ta zama ƙasa mai tsarin jam'iyya ɗaya ba. George ya bayyana kwarin gwiwa kan jam'iyyar PDP duk da yawaitar sauya sheka da ke faruwa a kwanan nan gabanin zaɓen 2027. A hiransa da Vanguard, Bode George ya ce PDP za ta tantance makomarta da sanin hanyar farfadowarta daga rikice-rikice da suka dabaibaye ta a taron NEC mai zuwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.